Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina wa ɗaukacin al'ummar musulmin duniya barka da shigowa watan falala, watan daraja, wata mai girma, watan da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, watan Rabiul Awwal. An haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a garin Makka. An haife shi a shekarar giwaye. A shekarar an yi wani azzalumin sarki mai suna Abrahata. Ya tanadi mayaka a saman giwaye, ya tura su domin su je su rusa Ka'aba. Wanda labarin hakan yana a cikin Suratul Fil mai aya 5. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya taso a cikin maraici kasantuwar rashin mahaifinsa Abdullahi tun kafin haihuwarsa. Mahaifiyarsa ma Aminatu ta rasu bayan haihuwarsa. Halimatu Sadiya ita ce wadda ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin jariri, ba mahaifiyarsa ba. Abu Talib mahaifin Sayyidina Aliyu shi kuma hamshakin ɗan kasuwa ne, wato shine yayan mahaifin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma shine wanda ya riƙe shi a gidansa, wanda hakan ya ba shi cikakkiyar kariya daga tsangwamar Yahudawan Makka. Annabi Muhammad ya yi kasuwanci na juya dukiyar wata hamshakiyar 'yar kasuwa mai suna Nana Khadija. Nana Khadija ita ce mahaifiya a gurin 'ya'yansa, sannan ita ce mahaifiyar Nana Fatima matar Sayyidina Ali. Riƙon amanarsa da kyawawan halayyarsa ya kwaɗaitar da Nana Khadija auren shi tare da mallaka masa dukkanin dukiyarta. Riƙon amanarsa ya sanya wasu daga cikin Yahudawa suka sa masa suna Aminullah, wato amintacce. Ya samu soyayya a gurin wani amininsa, wato Abdullahi ɗan Abu Kuhafata, Sayyidi Abubakar, wato mahaifin Sayyida Nana Aisha matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta biyu. Sannan ya samu soyayya daga Sayyidina Umar, wanda ya aura masa auren 'yarsa, wato Sayyida Hafsat, kuma ita ce mace ta farko wacce ta fara hardace Alƙur'ani mai girma a duniya. Sannan ya kuma samun wata soyayya daga wani attajiri mai suna Usman Khalifa, wanda shi ne ya fara haɗa Alƙur'ani a duniya, kuma ya hidimta wa addini da dukiyarsa matuƙar hidimtawa. Sannan ya auri 'ya'yan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam guda biyu, wato Ruqayyatu da kuma Zainab. Bayan rasuwar Ruqayyatu ne ya auri Zainab. Wannan ne yasa ake masa laƙabi da Zunnuraini, wato ko haske biyu. Sayyidina Ali wato ɗan ɗan yayan ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam, wanda ya musulunta tun yana ɗan shekara 10. Sannan kuma shine baban sharifai, wato mijin Sayyida Fatimatu, Allah ya ƙara masa yarda su duka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sakamakon tsangwamar Yahudawa, Allah subhanahu wa ta'ala ya yabe shi a cikin Suratul Qalam da kuma cikin Suratul Duha da Suratul Kausar da kuma Suratul Sharhi, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar masa da lallai zai daga ambatansa. Kamar yadda muke ganin yawaitar masoyansa a faɗin duniya baki ɗaya ta hanyar maulud, ma'ana zagayowar murnar ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan ne fa aka umarce shi da yin hijira daga Makka zuwa garin Madina. Nasabarsa ta dangano da Annabi Ismail, wato ɗanɗan Sayyida Hajara matar Annabi Ibrahim ta biyu. Shi kuma Annabi Ismail ɗan uwa ne ga Annabi Ishaqa, kakan Annabi Yusuf, Annabi Suleiman da kuma Annabi Musa da Annabi Isa. Bani da kaico akan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika bani da nadama akan soyayyar ma'aiki fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kana da kaico, kana da nadama babba idan har baka tattare da soyayyar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yan uwa musulmai na faɗin duniya baki ɗaya, da wannan ne nake taya ku murnar zagayowar ranar haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Happy Maulud. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.